Shahararre fasihi wanda aka fi sani da watakan Kawu Ɗan Sarki. Kawu Ɗan Sarki yana ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙan da suke fitar da waƙoƙinsu a kowane lokaci. Kuma wannan mawaƙi yana matuƙar gamsar da masoyansa. To masu sauraron mu, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda tattaunawar mu ta kasance da ɗaya daga cikin masoya wannan mawaƙi Kawu Ɗan Sarki. Kamar yadda muka saba kawo muku wannan shiri, a yau ma Allah ya baƙunce mu da wani baƙo wanda yake ɗaya daga cikin masoya mawaƙan mu na Hausa, wanda ba tare da ɓata lokaci ba a wannan lokaci za ku ji daga bakinsa. To da farko mai sauraro zai so ya ji sunan baƙon namu wanda muke tare da shi kai tsaye a cikin wannan shiri namu.
To sunana Abdullahi Datti Adamu.
To Malam Abdullahi, wannan wani mawaƙi ne wanda yake matuƙar burge ka a cikin waɗannan mawaƙa namu na Hausa na masana'antar Kannywood?
Eh to, cikin wannan mawaƙa dai na masana'antar Kannywood ba kowa bane wanda ya fi burge ni kuma nake mugun jin daɗinsa, ina jin daɗin waƙarsa sosai sosai. Gaskiya irin babu kamar Kawu Ɗan Sarki gaskiya.
To da wane irin kalamai ko kuma wace waƙa ce a cikin waƙoƙin da ya yi ta ja hankalinka kake jin wannan mawaƙi?
Gaskiya waƙar da ta fi jan hankalina a cikin waƙoƙinsa gaskiya akwai waƙar nan wacce ake cewa "Ingallo na ciwo". To gaskiya wannan waƙar ta ja hankalina sosai kuma kullum kusan kullum sai na ji waƙar nan.
To wannan waƙa da me da me ka fahimta a cikin wannan waƙa ta Ingallo da aka yi?
Eh to, ita wannan waƙar za ka ji akwai Hausa wacce aka sayi a cikinta, wacce in ba a irin ma waƙoƙin nan ba ko irin waƙoƙin shi Kawu Ɗan Sarkin ba za ka ji Hausan ba a fiye samun irin wannan Hausar ba, kuma za ka kamar an ɗan taɓo gargajiya. To gaskiya yasa abin ya ƙara burge ni sosai sosai wallahi cikin wannan waƙar.
To banda wannan waƙa ta Ingallo, wace waƙa ce kuma tasa take burge ka bashin wannan waƙa da ka zayyana mana a wannan lokaci?
To gaskiya ɗaya waƙar tana da wacce ake "Sai da ido ake ganin hanya". Wannan waƙar ma wato idan ina jin ta ko bacci nake na an kunna ta sai na tashi saboda daɗin waƙar da nake ji, gashi an yi ta a tsanake. Kawu Ɗan Sarki yana burge ni fa yanda ya kamata, ɗan jarida.
Gaskiya ne, sai dai kuma wannan waƙar da na ji ka ambata ni gaba ɗaya ma kamar ma ban taɓa jin wannan waƙar ba. Yaushe aka yi ta wannan waƙar?
Ɗan jarida, anya kana bibiya kuwa? Ai babu wanda zai ce bai san wannan waƙar ba. "Sai da ido ake ganin hanya". Shi hauta mata shi da Aisha Humaira. Ƙwarai kuwa ɗan jarida, ka je ka bibiye Kawu Ɗan Sarki, wataƙila ko kai ma ka dinga nishaɗantuwa.
To yanzu wane fatan alkhairi za ka yi wa wannan mawaƙi wanda ka zaɓe shi a matsayin gwaninka a cikin waɗannan mawaƙa namu na Hausa?
Eh to gaskiya sai dai mai fatan alkhairi, Allah ya bashi abin da yake nema, Allah ya ƙara basira.
To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da ɗaya daga cikin masoya wannan mawaƙi wato Kawu Ɗan Sarki. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha tamu ta Arewa 48 TV, kuma kar ku manta ku danna alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora, sannan ku danna mana alamar liking a wannan bidiyo. Mun gode.